Masu bibiyan wannan tasha tamu, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Rai Dangin Goro. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da yake kawo muku labarai masu ban al'ajabi, ban mamaki, ban tausayi da kuma ban dariya daga dukkan faɗin duniyar mu. Labarinmu na yau labari ne, ni dai a wajen labari ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban dariya. Inda labarinmu za mu yi labari ne akan wani bawan Allah mai suna Mike. Shi wannan bawan Allah Mike ya kasance yana zaune ne a gidan shi tare da matar shi mai suna Denise, inda yana da wani amini aboki mai suna Brian. To, dalilin da ya sa na sako Brian a cikin lamarin, shi ma yana cikin manya-manyan mutane da za mu yi magana da su, da za mu yi maganar su a wannan labarin. Inda shi wannan Brian da kuma Denise sun haɗa ƙulla-ƙullan makircin su don su kashe Mike, wato mijin Denise. To, labarin dai shine, shi wannan bawan Allah Brian ya kasance yana son matan abokin shi Denise, inda ya nemi amincewanta, ita ma ta gwada kai ni ma gaskiya kama, suka fara soyayya a bayan idon shi Mike kenan, har na tsawon shekara 5 suna soyayya ba tare da shi Mike ya sani ba ko kuma ya farka. Inda ita a lokacin soyayyansu ya yi tsanani, inda suka gane cewa ba za su iya rayuwa ba tare da juna ba. And kuma ita Denise a lokacin shi Brian ya kawo mafita, inda ya kamata a ce sun rabu, wato sun yi saki tsakaninta da Mike, inda ita kuma ta kasance Kirista ce ta gari, wato Kirista ne na tsantsa, inda ita a wajenta saki wani babban zunubi ne, na haka ba za ta iya sakin wannan mijin nata Mike. Inda a lokacin dai suka gama ƙullaƙullansu dai, a ƙarshe dai hanya ɗaya ne mafita, shine a kawar da mijinta Mike, wato a kashe shi. To fa, inda a lokacin suka haɗa shirinsu, inda shi Brian zai gayyato Mike su tafi farautan agwagi, inda dama wa'annan abokai biyu, kamar yadda na faɗa muku dai, aminai ne, abokai ne, sun saba zuwa farauta a duk lokacin da suka samu lokaci. Inda Mike da Brian suka tafi farauta. Sun tafi farauta dai kamar yadda dai abokai suke, suka tafi farauta a cikin jirgin kwale-kwalen shi wannan bawan Allah Mike. Inda suka je, suna cikin yin haka, kai dai Brian ka nemi duk yanda kai ka sa Mike ya tsaya a tsaye, inda kayan da shi Mike yake sanye da shi irin kaya ne waterproof wanda ruwa bai cika shiga cikin shi ba, inda shi a lissafin shi zai tunkuɗe Mike zuwa cikin ruwa, inda kayan shi zai ɗiba ruwa da yawa, inda har ya yi nasarar kashe shi. Inda a lokacin ya tunkuɗe abokin shi Mike a cikin wannan tafki na ruwa, inda a lokacin shi kuma Mike, kasancewar shi ɗan ƙasan Brazilia, a lokacin ya kwaɓe wannan wando tashi da kuma rigar shi, jacket ɗin shi kenan, ya kama wata bishiya. Inda a lokacin Brian ya lura cewa wannan fa ba zai mutu da wuri ba, inda a lokacin ya ɗauki bindigan shi na farauta ya harbe wannan abokin shi Mike, inda a lokacin a take a take Mike Allah ya karɓi ran shi. Inda a lokacin ya ɗauki gawan Mike ya saka shi a bayan mota, ya tafi da shi can wani tafki kuma ya je bisne shi a lakan wajen. Inda a lokacin ita kuma Denise, makircin gefenta, ta kira mutane duk waɗanda ta sani suna mu'amala da Mike. A cikin damuwa da tsananin firgita take tambayar su, Mike ya zo? Ta kira wannan, Mike ya zo ne? Mike bai zo ba ne? Irin dai ta damu da shi Mike har yanzu bai zo ba. Inda a lokacin 'yan sanda aka suka shiga lamarin, aka fara nema shi wannan bawan Allah Mike. Aka tafi tafkin, aka dudduba, aka dudduba dai gaba ɗaya aka rasa Mike. Inda a ƙarshe sun yi iya binciken da za su yi, ba su gano komai a game da ɓatan wannan bawan Allah Mike ba. Inda a lokacin kowa ai zai sa kamar Mike dai ya tafi farauta, inda tsautsayi ya kama shi ya faɗa a cikin ruwa, ba a samu gangan jikin shi ba ko kuma gawan shi. Inda a lokacin Denise, ashe shi wannan Brian da muke magana, wato wanda ya kashe Mike, ya kasance yana aiki da wani kamfanin inshora ne na rai, wato life insurance, inda Kwanaki ƙalilan kafin rasuwar Mike ya sa shi ya cika wani policy na inshora, inda bayan rasuwan shi ita Denise ta samu kuɗi dalan Amurka 1,700,000, inda a lokacin kuwa kaga ai Hajiya Denise ta dawo babban mata. Inda shi kuma Brian da ita Denise bayan shekara 5 suka ɗaura aure, kuma suka dawo wannan gidan da suka yi rayuwa ita da Mike, suka ci gaba da rayuwa. Inda su kuma 'yan sanda su rufe case ɗin saboda an nema an nema ba a same shi ba. To a lokacin ne kuma wasu mutane mafarauta sun je suka samu wando, wannan wandon shi, wandon wannan bawan Allah mai suna Mike, sun samu wandon shi, inda a lokacin suka sanar da 'yan sanda. 'Yan sanda suka shigo, inda aka tura 'yan sanda ƙarƙashin ruwa, aka duba aka samu rigar shi, wato jacket ɗin shi, da kuma lasisin shi na farauta. Inda a lokacin daman bayanin da 'yan sanda, ko kuma in ce hasashen da 'yan sanda suka yi a lokacin shine kadodi sun samu gangan jiki ko kuma gawan Mike sun cinye shi, inda a jikin wannan kayayyaki nashi da aka samu ba a samu wani ko wani alama da zai gwada kadodi sun fatattake mamallakin wannan kayayyakin ba. Inda a lokacin 'yan sanda suka buɗe wannan case ɗin, aka ci gaba da bincike, inda ita kuma a lokacin Hajiya Denise da angonta Brian suna nan suna facaka da wannan dukiya da suka samu. Inda a lokacin ne kuma suka fara samun matsala, wato zama auren su ya fara samun matsaloli, inda a ƙarshe ita Denise ta sa ranta ita fa ba za ta iya rayuwa aure da shi Brian ba, inda ta tura mishi da takardar saki. Ko kai ne ai aka tura mata da takardar saki, in kashe mijinki miki duk waɗannan abubuwan da mu rayu, kuma ki turo min da takardar saki, dole ka jawo shi. Inda Brian ya fusata, ya fushi mai tsanani, ya tafi gidan ita Denise a cikin dare, inda a lokacin ya je ya shiga motanta ba tare da ta sani ba, yana jira da bindigar shi. Inda ita kuma washe gari da safe ta fita, ta shiga mota za ta tafi aiki, sai tana cikin jan mota sai ya duro, ya nuna mata bindiga, ya ce mata tafi nan. Inda ita kuma wannan baiwar Allah Denise akwai taurin kai, ta gwada mishi ita fa ba ta bi abin da yake so ba, ta ja ta yi parking a bakin wani shago, inda a take ce mata ko ta janye wannan buƙata nata na saki ko ya bindige ta, tun daga bindiga a kanta. Inda a lokacin ta gwada mishi ita fa ta fasa maganar saki, komai ya wuce. Ya ce mata kuma kar ta sanar da 'yan sanda. Ta gwada mishi ita fa ba za ta sanar da 'yan sanda ba, magana ya riga ya wuce. Ta je ta sauke shi, ya shiga motar shi, inda a take ta je ta samu 'yan sanda, ta sanar da su ga fa abin da shi wannan miji nata Brian ya mata. Inda a take 'yan sanda suka je suka cafko shi. Ko kai ne za ka yi fushi a ce in miki wannan abubuwan, still ki je ki gaya wa 'yan sanda? Suka kamo shi, suka kawo shi, inda a lokacin shi kuma ya warware wa 'yan sanda komai da suka yi, duk makircinsu da kula-kula da suka yi na kashe wannan bawan Allah Mike. Inda a lokacin 'yan sanda suka je suka kamo ita Denise. Kuma wannan bincike, ko kuma in ce wannan abun, wannan kisan da suka yi ya faru ne fa a shekarar 2000, wato 2000, inda kuma ba maganan bai warware ba sai wajen shekarar 2017, inda a lokacin mahaifiyar Mike ta ci gaba da bin 'yan sanda, ta ci gaba da bibiyan, takan sa a jaridu, takan ɗauka takarda tana yawo da shi a titi, a taimake ta, a duba case ɗin ɗanta, har yanzu ba a samu gawan ɗanta ba. Ita ba ta yadda kada ne suka cinye mata ɗa ba. Inda a lokacin da aka shigo aka kama Denise, aka kama kuma Brian, aka gabatar da su a gaban kotu, suka amsa laifinsu. A lokacin ita mahaifiyar Mike ta samu kwanciyar hankali sanin cewa an gano wanda suka kashe ɗanta. Inda shi Brian aka yanke mishi, shi ba tare da wahalar da shari'a ba ya amsa laifin shi, aka yanke mishi hukuncin shekara 20 a gidan kaso. Inda ita kuma malamar mu Denise aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai, inda daga baya alƙali ya zo ya rage ya bayar mata shekara 30 a gidan kaso. To Allah ya samu dace. To masu sauraron mu, a ganin ku wannan hukunci da alƙali yake wa wannan Denise, dan ni ita ne matsala ta, hukuncin da alƙali yake mata ya yi daidai da laifinta, ko kuma in ku ne hakan ya faru da ku, Ya za ku je ko kuma ya za ku yi? To masu sauraron mu, da wani suna za ku kira wannan Denise? Ni dai a gani, ni dai sunan da kira ta da shi makira. Da wani suna za ku kira wannan baiwar Allah Denise? Ku rubuta mana shi a comment section. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta ba a dukkan kafofin sada zumunta. Assalamu alaikum.
The Sardauna TV.
Hausan.